Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ya ce, "Assalamu alaikum, alhamdulillah malam, Allah ya tsare ya ƙara ɗaukaka da imani, amin. Malam, ina da ɗabi'ar kyauta sosai, har ya kai nakan bayar da abu yayi yawa. Kafin na bayar ina farin ciki, in na bayar sai na ga yayi yawa, kuma haka zan riƙa yi. To don Allah malam, me zai bani shawara a kai?" Kafin kai kyautar, ka duba bai za ka iya bayarwa a ciki. Wato abin da kake shine kyautar shiga ɗaka ka rushe da kuka. Bahaushe dama tuni ya faɗi irin wannan kyautar taka. Ziga ka za a yi ko ka ji daɗi ko farin ciki, kawai sai ka ɗauki abu ka bayar. Sai kuma ka bayar sai ka ga cewa kai na fa kwafsa, domin abin nan da na bayar bai kamata in ba da shi ba, ko ba duka ya kamata in bayar ba, ko ba kaza ba. So ka yi tunani kafin ka yi kyauta. Ba a ce ka yi kyautar da za ta fi ƙarfin imaninka ba. Akwai waɗanda sun kai hakan a musulunci, imaninsu yana gaya musu cewa su ɗauki abin da suka mallaka gaba ɗaya su bayar, ko ba sa jin komai. To kan imaninka bai kai ba, kaka ji an ce Abubakar ya yi kaza. Kafin Abubakar ya kai wannan matsayin akwai matakan da za ka kai. Kada ka yi koyi da Abubakar a wani abu kuma ka zo ka shiga ɗaki. Shi sa suka ce ita kyauta tana da matakai guda uku. Akwai judu, akwai saha'u, akwai itharu. Judu, bari ba ku misalin judu. Kana da 10,000 sai ka ba mutum 2,000. Kaga ba yadda za ka yi nadaman ba da 2,000 a cikin 10,000. Kana da takwas, yana da biyu. Duk yadda ta je ta dawo dai 20% ka bashi, kana da 80%. Kaga wannan kyauta ce da ba za ta dame ka ba. Ko ka bashi 10%, ka bashi 1,000, kana da 9,000 a jihunka. Ka dai bashin, ba kai masa rowa ba, amma kai baka ba da abin da kai kuma za ka shiga ɗaki. In ka je ka ga taranka sai ka ji cewa ai to ai ba matsala dan na fidda ɗaya a cikin 10 ko na fidda biyu a cikin 10. To wannan shi ake kira judu. Sai kuma sakha. Sakha'u, as-sakha'u zai iya zama ɗayan biyu, ko ka raba biyu. Ka ce to kai ka zo kana da buƙata, 10,000 na kenan kacal, ɗau biyar, ɗau biyar. To wani zai iya yin haka. Yana da miliyan 1 ya baka 500,000, yana da miliyan 10 ya baka miliyan 5, yana da biliyan ya baka rabin biliyan ɗin. So lokacin da ka ji wani ya ba da biliyan, kamar fa kai ne ka ba da sile. Ko a satin nan wani ya bugo mun ya ce wallahi mala ko wani mai kuɗi a nan Kano ya ba wani biliyan, wasu ya ba su biliyan 1 kyauta nan take. Kai ka ɗauka biliyan 1, wallahi buga ya ce nan take ba su biliyan 1 kyauta, ya ce ku je ku raba. Miliyan 1000. Kuma a nan Kano aka yi abin. Karama kalla. To, saboda haka kaga watakila biliyan 1 nan da kake ganin ta jibgegiya a gurinsa, kamar kai ne kana da miliyan 1 ka ba da 2,000 ko 5,000. To saboda haka a mu yanzu muna jiran yan Pi muke jira yanzu ai. Da muka je da ashe yan Pi ɗin na akwai sako ina. Yanzu nan mun dawo daga Yobe State ne. Mun je an kaddamar da bayar da tallafi ga marayu 1,165. Aka kira su aka raba musu kayan makaranta, uniform, littattafai da sauran kayayyaki, da tsangayu aka ba su barguna da kayayyakin tabarmi da sauran abubuwa na tallafa musu su je su karatu. Sai kuma kwamitin da'awa da aka buɗe mai reshe 63 wanda za su shiga ƙauyuka suna karantar da mutane sallah da alwala da tsarki. To da muka zo ana lacca da daddare, wani ɗan fayi, wai shi wani barista da shi da ɗan uwansa wani barista, su ma sun ce insha Allahu za ta fashe a cikin Disamba ko farkon Januwari. So da haka su ma sun ɗauki alƙawari, na ce a karɓar min lambar su saboda ina ta tattara alƙawuran da aka yi. To su ma na ce a karɓar, sun ce za su mana ƙaton masallaci da wasu maƙudan kuɗi da suka ce za su bayar. Eh, na ce to ina jira insha Allah. Ni ma sun sa ni yan jiran fai. To saboda haka In imaninka bai kai kai wannan ba, ba za ka iya saha ka ba da rabi ko ka ba da abin da yake da ɗan yawa, kamar 40% ko 45% ko 30%, ka dai matso. To akwai kuma abin da ake kira kuma ithar. Ithar shine wanda za ka ba nasa ya fi naka yawa. Misali, kana da 10,000 nan, sai ka ba shi shida ko bakwai ko takwas ko tara, ko ka ba shi goman duka, duk ithar ne. Wa yu'thiruna ala anfusihim. To kaga sahabbai sun kai wannan matsayin. Mutum zai ɗauki duka ya baka kuma bai ji komai ba, yana jin daɗi, ba zai shiga ɗaki ya rushe da kuka, wa yo Allah, ina ma ya dawo, Allah ya sai da na bashi kuma na ji cewa bai kamata in bashi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya ce zai kyauta da dukiyarsa gaba ɗaya, Ka'ab bin Malik ya ce a'a, ya ce ka riƙe wani rabo daga ciki, kada kai kuma ka bayar ka zo kai kuma kana kai ma kana nema. Haka nan kuma Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma da ya ce zai ba da dukiyarsa duka, ya ce an tazara warasataka aganiya khairan min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Yace ka yi wasiya da dukiyarka, ka bar 'ya'yanka cikin wahala ba kuɗi, matsala ne. Ƙara ka bar musu wani abin da ba za su zo suna roƙo bayan ka mutu kuma a ce ga 'ya'yanka suna roƙon kuɗin makaranta ko kuɗin kaza ba. In kana da hali, ɗan ban musu wani abu ko ka gina su akan sana'a da aikin yi yadda za su iya dogaro da kansu ko baka nan. Kuma ni na fi sha'awar duk mai arziki ya koya wa ɗansa karatu da sana'a, ba ya ban masa kuɗi ba. Saboda bar wa yaran da bai da tarbiyya kuɗi, kai ka sha wahala ka tara su a shekara 10, 20, 30, wallahi zai iya kashe su a rana ɗaya. Na shi shiga abubuwan rabon gado, na ga irin rigingimun da ake yanzu in an ba kuɗi, in ba tarbiyya. Kuma yaran yanzu mafi yawansu ba su da tarbiyya, in dai akan kuɗi ne. Iyayensu za su zigo su mata, kowa sai an bashi kasansa. Dukiyar nan da ka sha wahala ka tara, ka ƙi zakka, ka ƙi sadaka, ka ƙi kyauta, ka ƙi aikin alheri da ita, gashi ka bawa 'ya'yanka su zo su face-face da ita. Malam, aje a shiga harkoki da su, a yi maka facaka, kana can kabari ana tambaya ka yadda ka tara, su kuma nan suna facaka. Aikin kirki ma da za su yi maka ka amfana, wallahi ba sa ka ci ba sai su ƙi. Yanzu ba abin da yake ta da hankali irin a ce mutum ya mutu an zo rabon gado. Da wuya ka ga ba a yi rigima ba, da wuya ka ga ba a yi rigima ba, in Allah ya taimake su. Don haka ka duba ka ga abin da za ka iya, ka reni imanin ka ya dinga tafiya kaɗan kaɗan, ka dinga ba da kaɗan kaɗan yanzu. Yawwa, in imanin ka ya ƙaru za ka iya ba da rabi ka bayar, in imanin ka ya kai ka ba da duka ka bayar. Amma ba a son ka yi aiki don Allah kuma ka koma gefe kuma kana kuka, kana nadama me yasa ka yi. Kaga nadama kamar rushe aikin ne. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da mace ta yi tafiya tsawon kwana da yini. To yanzu hukuncin matan da suke tafiya ba tare da maharami ba? To wannan ka san wani yanayi ne ya canza. Shi sa malamai suka ce wannan hadisi yana nan yana aiki har tashin alkiyama, kada mace ta tafiya sai da maharaminta. To amma yanzu akwai tafiyar jirgi, akwai tafiyar mota. Da tafiya ce ake akan raƙumi, akan doki, akan jaki, akan alfadari, kuma a ratsa daji. Yanzu ko za ka sako matarka daga jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja, babu wani abin tsoro in ba dai 'yan fashi ko 'yan ka ba su tare ba. Ka sako matarka daga Abuja ko daga Lagos a jirgin sama, awa ɗaya ta sauka a Kano. Za ka sai suke ga kamar yanayin tafiyar ne ya canza, kamar illar da ta sa ake tsoron haka saboda abubuwa uku. Wani zai iya tare ta a hanya, kaga ba ta da wanda zai tare ta, ba wanda zai taimaka mata. Za ta iya samun matsala a hanya, kaga ba wani wanda zai iya tallafa mata. Za ta iya mutuwa a hanya, kaga babu wani maharaminta da aka shina wanda zai tsaya ya bata gudunmawa. Za ta iya fuskantar matsala, wani ya rena ta, ko kuma ciwo ya faɗo mata. Duk dai matsaloli suna iya taso mace, dole ana son namiji ƙaƙƙarfa kusa da ita wanda zai dinga tare mata. Wani ma sai ya rena ta, wani ma ya tsinke mata abin wuya, ko dan fashi, ko dan ƙwace, ko dan ɗaukan amarya.
Amma tana da wani ƙato kusa da ita, mai gidanta ne ko ɗanta ne ko ɗan uwanta ne, kaga za a ce kai wannan fa da ke kallon ka fa wanta ne. Wani ba zai ce biki ji ba, to da shi ma sai ya ji a fuskarsa. To kaga amfanin samun namiji kusa da mace yana da yawa. Amma ita kadai ce fa, wani zai ɗauka bazawara ce, wani ya ɗauka mata aure ce, wani ɗauka budurwa ce, wani ya ɗauka iska, ya dangana kuma da irin shigar da ta da sauransu. Shi yasa wasu malaman suka tsaya har yanzu cewa duk da an samu sauƙin tafiyar da rashin hatsarurrukan tafiyar da kuma cewa tafiya cikin jama'a ake yin ta, jirgi ai mutane ne da yawa, mota mutane ne da yawa, jirgin ƙasa mutane ne da yawa, kuma kowa amintaccen kowa ne, tunda ba haɗa kai aka ta kowa ya zo ne daban-daban aka haɗu. Da wuya a ce duk a haɗu a ce matarka kawai za a tunkara. Dole bara a rasa mai mutunci a ciki da ya ce wannan mace bace, a matsa kaza ko a tsaya kaza. Kuma wataƙila mota za ta iya lalacewa a daji dare yayi. Kaga in ba ta da wani kusa da ita, sai wani ya ce kai wannan matar ga dare yayi kaza a nan, me za a yi da ita? Ta kuma su yi hatsari su kare, ana neman taimako. Ko kuma ta matsu tana jin zawo, kuma ana tafiya a mota, kunya kuma ya hana ta ta magana. Dan ta ce jama'a tsaya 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 tsaya, kaga dariya za a yi mata. Amma akwai mijinta ko ce kai a tsaya. Duk haka maslahohin da suke cikin cewa duk da akwai jirgi da mota da waye, maslahan a dinga haɗa mace da wani tare da ita yana da yawa, har yanzu maslaha bata ƙare ba. Saboda haka laifin yana nan akan wanda ya bar matarsa take tafiya ita kadai ba tare da wani yana tare da ita ba. Malam, game da wahayi, sai aya ta Alƙur'ani ko akwai wahayi na bayani? Wahayi ai Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad in ka duba ya kawo wahayi kusan dangi bakwai ko takwas, wahayi kala kala. Amma wahayin da ake magana, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima, shine wahayi na annabta. Amma wa auhayna ila ummi Musa, kaga wannan wahayi ne na ilhama. Wa auha rabbuka ila nahli, kaga wannan wahayi ne na ɗabi'a da Allah ya sanya ma zuma ta ci komai. Bi anna rabbaka auha laha, wahayi zuwa ga ƙasa ga abin da za ta yi. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrafal qawli ghurura. Da sauran irin waɗannan ma'anonin wahayi. Amma wahayin da ake magana kai shine wahayi na Alƙur'ani, shine abin da Allah ta'ala ya aiko sako ta hanyar malaka Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma hadisi ma wahayi ne, dan ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Sai dai wahayi ne lafazuhu minan nabi wa ma'anahu min Allah. Akwai alhadisul qudsi, lafazuhu wa ma'anahu min Allah. Sai dai bambancin al-ahadisul qudusiyya da alqur'ani, anna alqur'ana mu'jizun bi lafazihi muta'abbadun bi tilawati wa yushtaratu fi subutihi at-tawatur. Shi alqur'ani mu'jiza ne, shi ko hadisi qudsi ba mu'jiza ba ne. Shi qur'ani dole ya zama mutawatiri, shi ko hadisi ba sai mutawatiri ba. Sannan qur'ani ana bautawa Allah da tilawarsa, amma hadisi qudsi ba a bautawa Allah da tilawarsa. Sannan qur'ani ba a karɓan ko mashhuri ko azizi ko garibi ko da'ifi ko hasanun li zatihi ko hasanun li ghairihi ko sahihun li zatihi ko sahihun li ghairihi, sai ya zo mutawatiri. Shi ko hadisi qudsi da ana karɓarsa da waɗannan sharuɗan. To kun ga shine bambancin su. Amma alqur'anu kalamullah wal ahadithul qudusiyya kalamullah wal hadisu kalamun nabi sallallahu alaihi wasallam lafazan wa ma'anahu min Allah. Qur'ani kuma lafazuhu wa ma'anahu min Allah. Al ahadithul qudusiyya lafazuhu wa ma'anahu min Allah. Al ahadithun nabawiyya lafazuhu min annabi wa ma'anahu min Allah. Tunda ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Yace wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa alhaq. Na rantse muku da Allah, duk abin da na faɗa gaskiya ne. Na ce malam, shin ware wace sallah ce ake mata ƙasaru kuma wata sallah ce ba a mata ƙasaru? Sallar da ba a mata ƙasaru ita ce sallar magariba da sallar asuba. Ƙasaru yana shiga sallah uku ne kacal: azahar, la'asar, isha. Masu hurhudu su ake wa ƙasaru, amma mai uku da mai biyu ba a musu ƙasaru. Don an ce za a wa mai uku ƙasaru, to nawa za a yi? Ɗaya da rabi. An ce za a wa biyu ƙasaru, ɗaya za a yi kenan. So da haka magariba Tunda uku ce ba a mata ƙasaru. Asuba tunda biyu ce ba a mata ƙasaru. Amma azahar huɗu ce ana mata ƙasaru ta koma biyu. La'asar huɗu ce ana mata ƙasaru ta koma biyu. Isha huɗu ce ana mata ƙasaru ta koma biyu. Da haka ƙasaru ya shafi salloli uku ne kaɗai a cikin salloli guda biyar da muke yi. Juma'a dama raka'a biyu ce, da haka kaga ba a wa juma'a wato ainihin ƙasaru. Ko da ranar juma'a ya kama, sai ka in za ka je masallacin juma'a sai ka je kai juma'a, yau sai ka zo kai la'asar daban. Amma ba za ka yi juma'a ka tashi kuma ka haɗa ta da la'asar ka ce ka yi jam'i da ƙasaru ba. Dama matafiyi ai juma'a ta faɗa a kansa, ko ba wajibi ne je juma'a ba, amma yana iya yin ta in ya je ya samu ya je din. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billah.